Kamar haka, kamar yadda aka saba. Abu na farko, maganar canji. Yau na ga a wani Access Bank a Birnin Kebbi, akwai waɗanda na gani, ban san ko sallah azhar bace ko la'asar ce, amma dai na ga har sallah a cikin masallaci suka yi ta. Lokacin da maganan nan ta fara, kun sani, daga lokacin da ta fara tsawon wata 3, duk lokacin da muka samu dama muna magana. Ce maka wai ai kana zuwa kana magana akan fil ɗin da ba fil ɗinka ba. To kai da yake fil ɗinka ne, yanzu in an rufe canjin nan mutane suka hasara, fil ɗin naka me tsina nama mutane? Eh? Na tabbatar da mafi yawancin ku kun ga bidiyon wani matashi yau a social media daga jiya yana tarandirin, yana yawo, yana faɗa cewa bai mallaki wani kuɗi a rayuwar shi ba sai wannan kuɗin naira 350,000. Ya ce kwana biyu ya je banki saboda taron mutane ma an hana shiga bankunan. Ni ba zuwa banki nake ba, ko haka ne? Wallahu alam. Yawa, dan ni na ma ba tara kuɗi ne ba. Saboda haka to sai yake rantsuwa da Allah, ya ce wallahi ya gama zuwa banki. To wannan abin da ya fito kuma ya ce ya rantse da Allah, abin da ke cikin zuciyarsa kenan. Da Allah, mutum nawa ne kuka sani suna da irin wa'annan tunanin amma su ba su fito sun faɗa ba ne? Wannan abin taimakon ƙasa aka yi ko kashe ƙasa aka ƙare? Eh? Ko ɗazu wata ta zo gidana in taimaka a biya ma yaranta kuɗin makaranta, ba kuɗi a hannu. Na tambaya kina da account? Ta ce babu. Eh? In an je POS ɗin, tsofaffin kuɗi ake bayarwa. Bankin ma an ce in an je shi ma wa, inda za ka je kawai ka ciri sabon kuɗi sai ka je wa. Shi kuma ATM yana da geji, nawa ake ɗauka? Ba 50,000 ba ne aka ce sun ƙara? Saboda haka mu mun faɗi iya abin da za mu faɗa, inda wanda za su iya magana abin da ya rage. Amma wallahi ina tabbatar maka, yau muna 22 ga wata ko da uku. Daga jiya na yi magana da daddare, na ce yau 23, gobe 24. Akwai waɗanda sun ci alwashin yanzu duk wanda zai sai kayansu, in dai ba sabon kuɗin ya ba su ba, ba za su karɓa ba. Saboda su kar su karɓi tsofaffin kuɗin su tara a abin da ya rage nan zuwa kwana 6 ko 7 abu ya zo ya zama masu matsala. Kuma nafsu wannan magana da muke, Malam Albani ya yi ta yana da rai. Saboda haka wanda za su bi shirin mu na Barka da Safiya gobe, halka ta biyu, ƙarfe 9 zuwa 10 a shafin mu, zan ɗauko bidiyon Malam Albani. Kun san babban mushkilar mu, na faɗa na ce na rantsi da Allah akwai maganganun da Malam Jafar yanzu yana da rai yake yin su, ko Malam Albani, akwai waɗanda sai sun ce wallahi kuɗi aka ba su suke maganganu. To mu ma nan gaba muna ta magana, sai mun bar duniya mun wata magana lokacin da ba mu dare baka isa ka ce kuɗi aka ba mu ma. Sannan za a dawo da maganan mu kuma za a kunna ta kuma za a ga ta yi daidai da waƙin da kake rayuwa da izinin Allah. To yayi wannan maganan cewa abin da ya faru a lokacin canji wancan da abin ya karato irin wannan shine abin da ya faru. Yace asali kunu da yamma da awara da waye duk yunwa ce ta sa aka fara su. Eh, haka Malam Albani ya faɗa. To na rantse da Allah da Malam Albani yana da rai wannan magana, akwai mara kunyan da sai ya kalle shi ya ce kuɗi aka ba Malam Albani yake wannan magana. Saboda ba dama yanzu kai magana wani sai ya ce kuɗi aka yi kake yin magana. Saboda yadda kake haka kake ma kowa hukunci, ba ka iya yin abu dan Allah sai ka ɗauka kowa ba zai iya yin abu dan Allah ba. So yanzu mu dai mun faɗa wa ma alar rasul illa al balagul mubin. Yanzu saura kwana gobe 20 da nawa da huɗu, wata mai nawa ne? 31. Ko dai a ƙara ko kuma na rantse da Allah wannan abin sai ya sake sababin durƙushewar wasu, ya karya su.